Ce komai ba sai tsaki da na ji yana yi akai-akai. Na miƙe zan fita, ya ce, "Zo nan." Na dawo na durƙusa kaina a ƙas. Har lokacin ƙwallon ba su bar kwarara ba. Me aka yi maki? Tambayar tashi ba ta da maraba da ta rainin hankali. Baki ji tambayar ba ne kika yi shiru? Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Baki a hankali na ce, "Ba komai." Ya ce, "Shagwaɓa ce? Wa zan yi wa?" Tambayar da na yi wa kaina kenan. Kin ji? Na girgiza kai. Yarima ya ce, "Da kin san yadda kuka ke maida ki da baki sha'awar yin sa ba. Amma tashi ki tafi." Maganar tashi ta tsaya ma a rai matuƙa. Ƙarfe 2 daidai na isa gida, na tarar Inna tana yi mana ɗan wake. Ne sallama tare da ƙarasawa inda take zaune, wato bakin murhu. "Sannu da aiki, Inna." Na faɗi haka. Ta ce, "Yauwa Humaira, sannunki, ya aiki?" Maganar ta sarƙe lokacin da ta dube ni cikin kulawa. "Ya na ga alamar kamar kin yi kuka?" Ƙwalla suka zubo min kafin na ci gaba da bata labarin abubuwan da suka wakana a yau ɗin. Ta jinjina kai cikin matsanancin tausayi. "Ki yi haƙuri Humaira, Allah na tare da ke a kowane lokaci. Ke dai kawai ki sanya tsoronsa a zuciyarki. Kuma ko me zaki ki dasa a ranki cewa yana kallon ki." Inna, ba za ki gane ba. Iyakar ganewar kenan. Saboda na ambaci sunan Allah. A duniya kuwa ko menene idan aka ce Allah, to an gama magana. Sai mu bar sauran hukunci a hannun shi. Na yi shiru kawai. Ta ce, "Ɗauko kwano na zuba maki ɗan wake tun da zafin shi, na san kin fi son shi idan yana da zafi." Na ɗan ɓata fuska cikin nuna damuwata a fili na ce, "Wallahi haka nan kike son wahalar da kanki Inna. Yau ma fa kin ga abin da na zo da shi." Ina maganar ina buɗe kwano da ledojin da na ƙullo dankali. Naman yau har ya fi na jiya yawa. Na san haka, ni ma kwaɗayin ɗan waken ne ya sanya na yi. Na ce, "Inna, me zai hana ki yi haƙuri na dawo? Yanzu dubi wannan hayaƙin da ke tashi, kin san kuma karare ne ba icce ba." Inna ta dai yi shiru, na ci gaba da maganar yayin da damuwa ta ke ƙaruwa. "Dan Allah Inna, ki rinƙa sauwaƙa wa kanki wasu abubuwan tun daga su Aisha." Bata dai ce komai ba har na ƙarasa. Bayan mun gama ci na ce, "Yau kam gaskiya Inna ba zan je Islamiyya ba, wallahi kaina ke man ciwo." Sumayya ta ce, "Yaya malam fa ya ce mu faɗi maki wannan watan ma an yafe mana kuɗin makaranta." Ne murmushi, "Mun gode, Allah ya saka mashi da alkhairi." Inna ta ce, "Amin dai." Da safe kamar kullum bayan na gama duk aiki na, yau ma Yarima idon shi biyu. Amma saɓanin jiya zaune na tarar da shi dirshan saman kafet ya baza takardu yana faman rubuce-rubuce a kai. Na gaishe da shi, ya amsa a taƙaice, saboda aikin ya ɗan sha mashi kai. Har na kammala komai yana nan, sannan na fita na kawo mashi kalaci. Lokacin ne na tarar yana kwashe takardun. Na ajiye cikin girmamawa, sannan na koma gefe ina jiran ya ƙarasa na kwashe. "Kin ga na fa yi wanka, ina jiran ki ne ki zo ki bani kayan da zan sanya." Gabana ya faɗi, na saurin tashi ina mai bashi haƙuri na nufi inda kayan suke. To me yasa Gimbiya bata faɗi mani wannan ba? Ko mantawa ta yi saboda ban taɓa sanin cewar har kaya ni zan zaɓo mashi ba. Na fi minti 10 a tsaye, na yi la'akari da ranar wato Asabar ce, sai kawai na fiddo mashi wando jeans ruwan ƙasa mai haske da riga shirt mai dogon hannu ruwan madara tana da 'yan ƙananan layi kamar ratsin jaja da bulu haka. Na ajiye a gefen gado ina mai karanto inna lillahi a zuciyata. Abin mamaki yau har farfesun kan ragon da aka yi masa ya sha. Kai gaskiya yau ya ci abinci saboda ƙwai da plantain kawai ne bai ci ba. Na kwashe kayan na tafi kicin na ajiye, sannan na tafi sto na samo ledoji. Ina cikin juya kayan kamar daga sama na ga mutum tsaye a kaina ya ƙura man idanu. Na yi saurin durƙusa ina tambayar shi ko yana buƙatar wani abu ne. Ya yi shiru sai na ɗago kaina. Ya girgiza man kai alamar a'a, don haka na ci gaba da juya abinci na ina ƙullewa a leda. Sannan na juya sauran kan ragon a kwano na, biredin kuma na ajiye shi daban. Ya wuce abin shi. Ni kuma na koma ɗakin don gyara inda ya ɓata tare da ninke kayan da ya cire, wato in zuba su cikin kayan wanki. Falo ya zo ya yi zaune, abin da bai taɓa yi ba kenan.
A nan Gimbiya ta tarar da shi. Lalle kam yau akwai 'yan arziki a saman kanshi. Don hirar arziki aka yi tunda kusan fitowa ta biyu sai na ga haƙoransa a buɗe suna dariya. Nan suka kusan yini. Na haɗa kayana na yi gaba tare da yi wa abokanan aiki na sallama, wato ban kwana, na tafi. Misalin ƙarfe 6 saura kwata na dawo Islamiyya, na tarar ciwon inna ya tashi. Abin yau kamar ma ya fi na kullum. Na ruɗe na gigice na shiga neman maganinta. Sau kusan bakwai ina tambayar ta inda ta ajiye, amma amsa ta gagara. Duk inda nake tunaninta ban ganta ba. Na dinga kuka cikin tashin hankali. Nan da nan na falla da gudu sai shagon Ɗayyabu. Kuka nake cikin tashin hankali na faɗa shagon kamar mahaukaciya ina faɗin, "Ɗayyabu, don Allah ka taimake ni. Ka ƙara man inhaler guda, ciwon inna ya tashi wallahi. Ka sanya a lissafi an kusa biyan mu gidan sarki." Ɗayyabu ya daka man tsawa ya ce, "Ki fitar min a shago, ba zan bayar ba." Na rushe da sabon kuka cikin kiɗima tare da durƙusawa ina roƙon shi. Amma ko a jikin Ɗayyabu. Na ga cewar babu sarki sai Allah, sai kawai na bi hanyar gida a guje, wataƙila su Aisha sun dawo sun san inda ta ajiye. A daidai lungunmu wata rantsetsiyar mota ta sha gabana. Ni dai kawai neman yadda kawai zan samu hanya nake domin ba ta ita nake ba. Abin mamaki sai na ga Amira ta fito daga gaban motar. Ta rugo a guje ta riƙe ni. "Humaira, lafiya? Ina za ki je haka wujiga wujiga kina faman kuka?" Ta ƙara fashewa da kuka. "Wallahi Amira, ciwon inna ne ya tashi. Mun kuma nemi maganin ta mun rasa." "Subhanallahi. To dama tare muke da Yarima, gashi can a mota ya ce na rako shi gidanku." Na yi saurin fiddo idanuwa waje tare da dafa ƙirjina. "Yarima? Lafiya? Me ya kawo shi gidanmu a wannan lokacin?" "Kin ga, yanzu ba lokacin waɗannan tambayoyin ba ne," ta faɗa tare da komawa wurin motar da sassarfa. Da sauri na ga ya fito, "Zo nan," ya kira wani, ina zuwa ya ce, "Shiga mota da sauri." Kamar jira yake yi, ya kuwa figi mota da ƙarfi. Wani ƙaton shagon magani ya tsaya a kan hanya. Ya fita da gudu, ba a fi minti 5 ba ya dawo, shi ma da gudu ya ƙara fuskar motar, ina gaba suna biye da ni. Tuni inna ta fara galabaita. Ya fito ɗaya ya bani, na shaƙa mata tare da ƙara fesa mata don ta ji daɗin shaƙa. Cikin sakannin da ba su wuce 20 zuwa 30 ba, ta samu kanta. Na wata irin doguwar ajiyar zuciya. Lokacin na farga da Yarima tsaye yake. Na janyo jikkata, wato Ghana Must Go. Can ƙasa yana kallo na fiddo sabon zane na shiga taro, na warware tare da shimfiɗa mashi bisa 'yar kujerar katakon da ke bakin ƙofar. Na umarce shi da ya zauna. Sai kawai ya yaye zanen, ya miƙo man tare da zama saman katakon. Na sunkuyar da kai, ya dubi inna cikin girmamawa da tausayawa ya ce, "Sannu, ya jikin?" Ta ce, "Da sauƙi, Allah ya sawwaƙe." Ya miƙa mata ledar, "Ga wannan, don Allah a barbari maganin na katsewa daga yau." Na ce, "Inna, Yarima ne mijin Gimbiya." Ta yi saurin ƙara dubansa cikin mamaki, "Mun fa gode, mun gode." Ya miƙe, "Babu komai inna, Allah ya ƙara ba da lafiya." Ta ce, "Amin." Ya ce, "Zan koma, Allah ya sawwaƙe." Ta ce, "Amin, mun gode." Ni da Amira muka rufa masa baya har bakin mota. Na durƙusa har ƙasa na ce, "Na gode da taimakon da kai mana. Allah ya biya ka da aljanna." Ya ce, "Amin. Ai ba wani abu, Allah dai ya bata lafiya." Na ce, "Amin." Amira ta ce, "Allah ya taimaki Yarima, zan tsaya a nan saboda daman lokacin tashi na aiki yayi." "Ba damuwa, mu kwana lafiya." Ya figi mota ya gaba. Na saki ajiyar zuciya na dubi Amira. "Wai lafiya Yarima ya ce ki kawo shi? Ya ma aka ya san cewa unguwa ɗaya muke?" Ta kalle ni sosai. To ni dai muna tsaye ni da Rawila muna ban ruwa, in faɗa maki ya fito a hanzarce. Sai na ji yana cewa, "Wasila, ke zo nan, ina nan yarinyar da ke gyaran sashe nan?" Ta cewa 'yan labai. Ya ce, "Faran nan marar jiki, za ki ganta magana ma bata dame ta ba, tana yawan shiru-shiru." Ya daka mata tsawon, "'Yar doguwar nan nake magana wacce ba ta fiddo da gashinta a waje." Nan da nan na gane ke yake nufi. Na rugo na ce, "Ko Humaira kake nufi 'yan labai, wadda za ka ganta kullum da tasbaha a hannunta naɗe?" Ya saurin cewa, "Ƙwarai ita, kirawo man ita yanzu yanzu, tana ina?" Ya ƙarasa maganar yana dube-dube. Na ce, "Aikin safe take yi daman, kuma ta tafi gida tun ɗazun. Kin san gidan?" Tambayar da ta bani mamaki. Na ce, "Ƙwarai kuwa, shine ya ce mu je na kawo shi. Wallahi Gimbiya ma fa bata san ya fito ba, kuma da kanshi kin ga ya tuƙo motar."
Na kalle ta na ce, ko lafiya ya zo nema na, amma kila wani abin ya duba bai gani ba shine. Wallahi ba wannan ba ne. Humaira, na fahimci Yarima son ki yake yi, saboda ke baki lura kallon da yake maki ba a ɗakin inna. Na kyalkyale da dariya. Amira, baki da hankali. Abinda na fahimci Yarima mutum ne mai tausayi kawai, yana tausaya mana ne. Ki bar ma wannan zancen. Yanzu ko ɗaura mana shi aka yi a ƙafa Amira, ina zan kai Yarima? Za ta ƙara magana na ɗaga mata hannu. Mu bar maganan nan, kin jahilci Yarima, ba haka yake ba. Dole ta tsuke bakinta. Lokacin da na isa gidan bayan na raka Amira, na tarar inna har ta daye. Ta ce, yauke ashe wannan ba irin wanda nake amfani da shi ba ne. Ne sauran amsa na duba sai na ga ashe babban ne mai tsada. A ledar kwalinsa ne ya siyo mai ɗauke da guda 24, kuma da gani kafin ɗaya ma ya ƙare za a ɗauki lokaci saboda ƙarfin shi ya fi wancan kuma girma. Na murmushi, ai mun gode wallahi. Ina kuka haɗu ne? Na ce wallahi na Allah ne ya jefo Yarima. Na bata labarin yadda aka yi kamar yadda Amira ta faɗa min, har zuwa wurin Ɗayyabu da isowarsu wajena. Ta girgiza kai kawai ta kama lugugwitan maganar kafin ta yi ajiyar zuciya har sau biyu ta ce, Allah kenan. Mabuwayi, gagara misali, don Allah gobe ma ki ƙara yi mashi godiya. Na ce wannan ai dole ne inna. Sumayya da Aisha har lokacin da sun yi tsuru-tsuru, da ƙyar na wasance su don na lura ba ƙaramin kiɗima suka yi ba. Da wuri yau muka yi barci a gidan saboda lokacin ko 9 ma ta dare ba ta yi ba. A ɓangaren gidan sarki kuwa, Gimbiya ta kwaɗa mani kira. Na juya da sauri ina mamakin wannan sammako tare da faɗuwar gaba. Ko ta ji cewar Yarima ya je gidanmu ne? Ta miƙo mana doguwar takarda ta ce, ki ba Yarima idan kin shiga. Na saki sanyayyar ajiyar zuciya. Na amsa na gaba har na gama komai yau bai tashi barci ba. Na kawo kalaci na zaune ina jiran ya tashi. Tunani kawai nake yi. In ba rashi da talauci ba, yaushe wannan aikin ya dace da ɗiyar musulmai? Namiji wanda ba maharrami na ba yana bacci, ni kuma ina zaune a ɗakin kuma daga ni sai shi. Na ɗaga hannu, Allah ka kare mu daga sharrin shaiɗan. Na miƙe na fiddo masa kayan da zai saka, na ɗora masa gefen gadon. Sannan na raɓa masa takardar kusa da kayan. Na koma falo ina ƙara gyara tsarin wurin kafin ya tashi. Sai ƙarfe 12:30 ya fito, lokacin ina zaune gefen kujera daga ƙasa. Na gyara zama irin na 'yan makaranta, na gaida shi. Ya zauna saman kujerar da ke kallon inda nake ya ce, ya jikin inna? Da sauƙi na faɗa ina ɗan murmushi. Na ɗan saci kallon shi ina faɗin, a gaskiya na ji daɗin halaccin da ka nuna mana a jiya. Karamcin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata. Mun gode, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Inna ta ce a ƙara yi maka godiya. Ya kalle ni da kyau ya ce, ba wani abu, ki je ki kwaso kayan kalacin. Har na kai bakin ƙofa ya ce, wa ya baki takarda kika kawo mani? Na ce Gimbiya. Ita Gimbiyar ta ce ki ajiye mani kada ki bani da hannuna. Na yi saurin zubewa ƙasa cikin kiɗima. Na rantse da wanda raina yake hannunsa babu ruwanta. Na ga cewar kana barci kuma. To ki ɗauki takardar ki maida mata kamar yadda ta aiko ki.